الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan tara, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Qasasi, aya ta 47, amma fa cikin sharhin har yanzu. Inda malam ke cewa, aya wannan aya ta walaula an tusibahum musiba bima qaddamat aydihim, in ba don kada wata masifa ta same su ba na abubuwan da suka aikata sakamakon mugayen ayyukansu, minal kufri wal ma'asi, su ne mugayen ayyukan da suka gabatar da hannuwansu, kafirci, saƙon Allah. Inda ba aiko masu ba don ainihin kasu ce ba aiko musu manzo ba, laqalu, da sun ce, rabbana laula arsalta ilaina rasulan. Inda ba don an riga an aiko musu ba, to da kaji suna ta faɗin wannan maganan, fanattabi ayatika, sai mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin. Ai fa arsalnaka, wannan yasa muka aiko ka domin kada su zo suna faɗin haka. Lidaf'i hujjatihim, saboda ture hujjarsu, dalilinsu, su ce an kama su da abin da ba a faɗakar da su ba. Wa qata'i maqalatihim hadhihi. Wannan shine yasa aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da duk wanda ma aka aiko dan yanke wannan magana nasu, ai don me ba aiko mana da wani manzo ba? In masifa ta same su, su ce saboda me ba gaya mana ba kyau ba, kawai mu ba mu san ba kyau ba. Wannan yasa aka aiko Annabi Muhammad. To wannan kenan. Duk dai cikin kamanta akibatu ne bayanin wacce kissa da ta gabata. Aya ta 48. Falamma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ta zo masu, allazi la shakka fihi, wanda wannan saƙo daga Allah babu kokanto a cikinsa, min indina, wa huwa alquran allazi auhaynahu ilayka, wanda muka aiko shi zuwa gare ka. Qalu mukaththibina lahu, kawai sai sashi ke gaya wa sashi suna masu ƙaryatawa, mukaththibina lahu wa mu'taridina bima laysa yu'taradu bihi. Suka zo suna kawo dalilai wanda ba a kawo dalilai irinsu, mana suna kawar da wannan manzancin, ko a ce suna fito na fito da wannan manzancin da abun da bai kamata zai fito na fito da shi ba. Tunda Ƙur'ani ne, da me za a ture Ƙur'ani? Babu. Ya ce, ƙalu, ga maganan da suka faɗi ga ta can gaba. Mukaddibina lahu wa mu'taridina, suna masu fito na fito bima laisa yu'taradu bi, da abunda ba a iya yin fito na fito da shi. Suna laula utiya mithla ma utiya Musa.
Wai to idan Annabi Muhammadu manzo ne, don me ba a bashi irin abun da aka ba wa Musa ba? Shin ina hujja nan na ba za a bi Annabi Muhammadu ba? Shin dole in za a aiko manzo sai irin abun da aka ba wa Annabi Musa? Manzannin da suka gabata ai dalilansu sun bambanta. Kafin ma mu je ciki, to shikenan, don me ba shin da Annabi Musa ya zo sun yi imani da shi? Ko sai yanzu? Shi isa yake suna kawo hujja da abun da ba hujja ba ne ba. Suna ture maganan manzancin Annabi Muhammadu ba da abun da ike iya turewa ba. Domin kawai don mutum ya ce in manzo ne, mai isa ba a bashi abun da aka ba Annabi Musa, ina hujja cikin nan? Babu hujja. Ai unzila alaihi kitabun minas sama'i jumlatan wahidatan. Shi wa kenan? Annabi Musa. An saukan masa da littafi daga sama a dunkule, kuma saukarwa guda. Haɗa littafin aka yi da abun da ke ciki gaba ɗaya aka dunkule aka ce wa Annabi Musa ga littafi, ga Taurata. To mai isa ba za a yi wa Annabi Muhammadu haka ba? In ba a yi masa ba, ba annabi ne ba. Ai wannan ba hujja ba ce ba. Shin Allah ya ce duk wani manzo da zai aiko sai an bashi duk littafi lokaci guda? Ba. Ai fa amma ma dama yanzilu mutafarriqan. In ji su fa, su arnan zamanin Annabi kenan. Har dai don mai littafi na sauka daban-daban. Zihari ya zo a saukar da aya, ila ya zo a saukar da aya, a hukuncin zina a saukar da aya, matsala kaza ta taso a kawo sura menene a saukar da aya. Me yasa ake sa gutsun gutsun da ba za a tara shi a yi shi gaba ɗaya ba kamar irin yadda aka yi wa Annabi Musa? To a cikin ai ba hujja. Shi ga yadda aka ba wa Musa saƙonsa, ga yadda aka ba Annabi saƙonsa, ina alaƙa da juna sai an yi irin na wancan? Mutane kuwa nan ana da wani abu, idan misalin ka je musamman za ka hau majalisan wani kai karatu, to sai ce mu, sai ka ji mutane na ce maka mu ba haka ake yi ba. To dole ne in yadda naku yake yi? Ba dole sai na irin naku ba. Kalma da kalma, almuhimmu dai saƙon ɗaya ne, abu ɗaya ke isarwa. An kira ku ne zuwa ga Allah, an kira ku ne in an mutu za a tashi, an kira ku ne ku yi gaskiya, an kira ku ne ku yi amana, an kira ku ne ku yi kaza. To shikenan sai a ce dole yana sa riga irin na wancan. Mu da wanda yake mana karatu ga irin rigar da ke sawa. Don haka mu yanzu tun da ka canza riga ba mu yadda da karatunka ba. Me alaƙa riga ta da karatun? Bai da alaƙa. Har dai na sutura nasa, sutura nasa ta yi ta sunna ce, eh to shi kenan dole a ƙyale ni. Don haka ba dalili da za a ce ba za a yi da Annabi Muhammadu ba, saboda saƙonsa yana zuwa guntu-guntu, bai zama irin na Annabi Musa ba. Wannan ba dalili a nan. Fa innahu laysa min indillahi. Wannan a ginin su kenan, tun dai da yana zuwa kaɗan kaɗan, to ba daga Allah yake ba. Wa ayyu dalili fi hadha? Allahumma la kenan. Ma fihi dalil. Babu wani dalili a nan. Wa ayyu shubuhati, ai ko shubuha babu ita, babu koda nau'in rikitarwa, annahu laysa min indillahi hina nazala mufarraqa. Da aka saukar da shi daban-daban bai nuna mana ba daga Allah yake ba, saboda ya zo daban-daban ko ya zo kaɗan-kaɗan. Bal min kamali hadha alquran wa atina illahi biman unzila alaihi anzala mutafarriqan. Kai saukansa kaɗan-kaɗan ya fi zama tabbas daga Annabi, daga Allah ne. Kuma da a baka abu kaɗan-kaɗan ya fi zama an fi kulawa da kai da a ɗiba gaba ɗaya baka ce je ka kai ta tai. A wannan gashi an baka shi kaɗan, ana ma koya maka yadda ake aiki da shi.
Kaga Annabi Musa da aka tashi ai sanda aka fara bashi aya. Ya je ya sarrafa ta, ya yi aiki da ita, ya goge a kai, aka ce ga hannuna. Shi ma ya goge da shi, sannan yi kaza. To kaga kenan abun da ake kulawa da shi, ana son ka iya shi, to za a baka shi kaɗan kaɗan. A kullum ki isa wata dubara ta mutane, za a ce sai a ce ba ai bari za mu yi samina ta Mukhtasar Khalil. Za a koyar da Mukhtasar Khalil a kwana 7, saboda professional ne za su zo su koyar. Ai ko za mu yi kallo. Ma ga yadda za a koyar da shi kwana 7. Ka tadda mutane, wannan ya yi islamiyyarsa, wancan ya fito daga inda ya fito, wannan ya fito daga inda ya fito, ka ɗauko muktasar ka ce to shi kenan gaba ɗaya muktasar in ka duba shafinsa guda kaza ne, babinsa ƙwara kaza ne. Ai duka duka babu komai, yayi maganan alwala, yayi maganan wankan janaba, yayi maganan kaza, har da wankan janaba da menene ya gama. Wannan shine ya dunkula abin da ke cikin muktasar. Ku tashi ku tafi, na gama koya muku muktasar. To shafi kaza ne, ba kun iya ba. Babi kaza ne, ba kun iya ba. To saboda ka ciki kuma an yi maganan tsarki, an yi maganan sallah, an yi maganan janaza, an yi maganan aure, an yi maganan jihadi, an yi maganan buyu'a, an yi maganan shari'a, an yi maganan kaza, an yi maganan kaza. Saboda ka dan gutsuro nan, ka dan gutsuro ce masha Allah yanzu mun gama kwana 7. Kowa ya kama hanya ya tafi. Kaga wannan an yi bai ba. Yaushe za ka haɗa da mutumin da zai zauna ya sa muktasar ɗin gaba ya dinga shafi shafi, wani shafi ma ya raba shi uku. Ya ɗiba a tattake masa, ya yi tambaya a yi masa, ya koma gida ya ɗauki wancan sharhi, ya ɗauki wannan sharhi, ya ɗauki wannan sharhi irin yadda Shankiti karanta shi. Daga nan gobe ya koma a sake su gama, kace ilimin su ɗaya da wannan. Haka la yumkin. To don haka shi Annabi Musa an dunkule masa, amma Annabi Muhammadu aka dinga bashi kaɗan kaɗan ga Qur'ani, ga bayanin Qur'anin ɗin. Don haka kulawa da Annabi Muhammadu, yadda Allah ya kula da Annabi Muhammadu, ya saita Annabi Muhammadu sama da saitin kowanne annabi ne. Saukan masa da Alƙur'ani kaɗan kaɗan wata daraja ce sama da kowace daraja. Haisa ai har yanzu ba za ka iya haɗa taɓa mutumin da ya zauna a zaure ya yi karatu ta bakin wasu ka ce daga shafin farko zuwa shafi, ko min gilafin ila gilafin, ya yi wa Ahlari haka, ya yi wa Ashmawi haka, ya yi wa Iziya haka, ya yi wa Risala haka, ya yi wa Askari haka, Irshadu Salik, ya yi masa Aqrabul Masalik, ya yi masa haka, ya yi masa a yi wa Mukhtasar Khalil haka. Daga nan ya ce to bari in zo tafi makaranta in ji me ake a cikin makaranta. Ba ku ce kawai ba. Ai kaga zai je ne kawai dinga kallon mutane ɗaiɗai. Duk wani sarƙe-sarƙe da za a sarƙo, duk wata walan keluwa da ke haka ke kallon su. To shi a gaban baban shi ya gama wayan nan. Da ka ya zo neman kwali ne. To wannan ba ka haɗa mutumin da ya fara karatu kaɗan, kaɗan, kaɗan. Karatun addini ba a yin sa da gidan rediyo, ba a yin sa ta jarida, ba a yin sa ta samina. Karatu ne kullum kullum, kamar yadda Imam Ahmad tun daga mutum yana ɗan jinjiri an haife shi, an masa kiran sallah, an masa iqama, an masa kaza. Daga nan yana zuwa, ana uwarsa na zuwa makaranta da shi, wata ran baban shi ne zai zo da shi, wata rana ya zauna ya zama wani abu. Don haka musulunci ya zama daman wa lahaman wa azman a cikin jikinsa. Bal min kamali hadha alquran, zuwa da shi kaɗan kaɗan yana daga cikin kamalan wannan alqur'ani. Wa atina illahi, da kulawar Allah Tabaraka wa ta'ala biman unzila alaihi. Wato Allah ta'ala ya kula, ya mayar da hankali ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama inaya sama da inaya da kowanne annabi. An nazala mutafarriqa. Har kaga ai sahabbai na ba da labari yayin da ake karatun Qur'ani, karatun Qur'ani mai albarka. Idan suka ɗebi aya 10, Ba su ƙarawa. Sai sun san halal ɗin da ke ciki da haram ɗin da ke ciki. Ko mu dunkule mu ce sun san saƙon da ake isarwa a cikin wayannan ayoyin. Wannan ka lura Larabawa ne. Larabcin sun iya shi, menene sun iya shi, amma banda larabcin akwai saƙonni da ke ciki daki daki don ka karanta kalmomin haka amon kake ji. Sautin ne kan sa za ka ga mutum na kuka, sauti ne, amma ba yana kuka mafi yawa daga wani saƙo da ya dake shi da ke cikin Alƙur'ani ba, ba kan shi ne ba. To ran da Allah zai sa ya san saƙon da ke cikin Ƙur'ani ɗin, to in an ce maka wanda aka karanta sautin ya ba shi kuka, to ko wannan ƙarshen ta ma'anan sai ta sa shi ciwo, inda tsawon rai ya miƙe. In kuma ya zo da ƙara kwana, wannan so amun ma'anan ta kai shi lahira. Ka dubi ba Alƙur'ani, ƙaramin littafi ne. Mutum nawa akwai jerin babin bayin Allah da suka mutu daga sautin Alƙur'ani. Sautin zai jin yanke jiki. Wani yana sallah in yanke jiki ya faɗi sai an yi kwana da kwanaki ana dubo shi. Saboda Qur'ani, saboda sautin, saboda ma'anan da sautin da ya doke shi. To ma Allah na cewa inda ma akan dutse aka saukar da Qur'ani, ai la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Li yuthabbita Allah bihi fu'adaka fu'ada rasulihi, don Allah ya tabbatar da zuciyar manzonsa, mana ya kafa ta ta kafu. Wata Hausa ya dake ya tsike, ba sauran tsoron mahaluki, sai dai tsoron khaliki, sai dai tsoron maliki. Amma babu wani abun halitta da wanda ya karanta Alƙur'ani zai shakkarsa. Da gani ya zamanin sahabbai idan abu ya kulle, wuri ya kulle, tsoro ya tsoro, alarammomi za a nemo. Lokacin ya dai a nemi da ta Alƙur'ani. Su ne wanda ba sa tsoron kowa sai Allah. Su ne wanda idan suka durfafu, shin Allah ne ya faɗi ya yi? Eh, to ba abin da zai mai da su baya. Don wane ya mutu, su wane na son su mutu auren. Wannan ka dubi yaƙin wayanda suka ridda, wanda aka sa dalili ma yasa ka ce kai a fa rubuta Qur'ani. An rubuta shi, amma a tace shi, a tantance, a tabbatar da abin da ke akwai, akwai kofi, kowa ya yadda haka yake wannan kofin ɗin, domin alarabobi za su ƙare. Su ne waɗanda suke yaƙi, ba sa yaƙi da laya, ba sa yaƙi da kaudabara, ba su yaƙi da kaskaifi, balle maganin bindiga. Abin da ake neman shahada. Don haka nan Ƙur'ani an saukar da shi ne daki daki, li yuthabbita Allahu bihi fu'ada rasulihi wa yahsula ziyadatul imani lil mu'minina. Ƙaruwan imani ya tabbata ga mu'minai. Imani ya daɗa ƙaruwa, gamsuwa ta daɗa ƙaruwa. Za ka karanta aya sau da yawa baka taɓa tsaya ka yi tunaninta ba. Ran da Allah ka maka tunanin ƙarshenta sai ka dawo kana kuka. Hashi haka Allah ke nufi a nan wurin ɗin. Sai yau Allah ta'ala ya buɗa min na san saƙon da ke cikin nan. Za ka karanta, ka fassara, ka san ma'ana, ka ma koyar da ita, amma ta ratsa ka sai wani lokaci. Wala ya'tunaka bi mathalin ya Rasulullahi, ba za su zo maka da wani misali ba na ainihin fito na fito, su yi ma fito na fito da wani abin da za su illa ji ina ka bil haqqi, sai mun zo maka da gaskiya wacce za ta murƙushe wacce ƙaryan, wa ahsana tafsira waidan. Banda ma nan duka gaba ɗaya guda ɗaya ne kenan ko? A daga can da inda aka ce wannan ayan, don da dole ne mu bi shi sannu sannu, da aka ce laysa min indillahi hina nazala mufarraqa, wancan unzila alayhi kitabun ku min as-sama'i jumla wahida, inda suke fito na fito, bal Daga bal ɗin nan ne aka fara musu raddi kenan ko? Da aka ce bal mai bal min kamali hadha alquran wa atida'illahi biman unzila alaihi anzala unzila mufarraqa liyuthabbita bihi fu'ada rasulihi wa yahsula ziyadatul imani lil mu'minina. Wala yatuna zuwa ƙarshe. Yace wa aidan banda ma wannan, fa inna qiyasahum, qiyasi da suka yi alqur'ani da Taurata kenan. Fa inna qiyasahum ala kitabi Musa, kamanta shi qur'ani da littafin Annabi Musa, qiyasun qad naqaduhu. Qiyasi ne da kansu sun warware shi. Sun warware shi. Fa kaifa yaqisunahu ala kitabin kafaru bihi? Sun ce ai mai isa ba a saukarwa inda annabi Muhammadu annabi ne, mai isa ba a saukar masa da littafi irin yadda aka saukar da littafin Annabi Musa ba ko? To sun yi imani da littafin Annabi Musa? Ba ku ce komai ba. Ba su yi imani da shi ba. Kenan ai wannan kiyasin nasu kansu rusashe ne. Ai sai su kawo, sai su ce ainihin su kawo wani littafi da suka yi imani da shi su ce Qur'ani ya saba da shi. Amma wannan wanda suka kawo shi ma ba su yadda da shi ba, ko da ya yi daidai da shi da ya su yadda da shi, tunda ba su yadda da na daɗin ba ma ba. Shi ne ce kaifa yuqisuna ala kitabin kafaru bihi wa lam yu'minu bihi. Kaga wannan qiyasun shi ma manqudun kenan. ولهذا قال awalam yakfuru bima utiya Musa? Wai shin ba sun kafirce da abun da aka ba Musa ba? Min qablu qalu sihirani tazahara. Suka ce ai sihiri ne guda biyu da suka taimaki juna. Suka ce ai Qur'ani da Taurata ko kawai littattafai ne guda biyu da suke taimakon juna, sihiri ne. Su kuma wanda suka zo sahirani ne tazahara. Sihirani tazahara. Ai alquran wat taura ta'awana fi sihrihima. Abunda ka samu a can shi za ka samu a nan. Suna taimakekeniyan juna ne a wajen sihirinsu. Wa idlalin nasi da batar da mutane. Ashe kenan sun yi kiyasi da abun da su ma sun karyata shi. Wa qalu inna bi kullin kafirun. Inna kafiruna kenan. Mu mun yi buturce da dukkan kowanne daga cikin tafan nan guda biyu. Fasabata bi hadha anna alqauma yuriduna ibtal alhaqqi bima laysa bi burhani. Da wannan ne za ce ta tabbata. Bi hadha, da wannan magana, annal qauma, mutanen nan kafiran kenan, yuriduna ibdal alhaqqi, suna son ɓata gaskiya ne, ƙaryata alqur'ani, bima laysa bi burhanin, da abun da ba dalili ba ne ba. Tun farko ai dama abun da aka ce ainihin sun ƙaryata ba da hujja ba. Wa yanqudunahu, suna neman warware alqur'ani, bima la yanqadu, da abun da ba a warware shi da shi. Ina ga shine can farko da aka ce qalu mukazzibina wa mu'taridina bima laysa yu'taradu bihi. Ha kun gan shi? Kowa ya gan shi? Can inda ka daga ta 40, duk ko da naku ba a sa namban nan ba, ku dinga sa ta, za ta fi ba da fa'idan kana karatu da ya zama filla filla, an gama aya kaza ana kan aya kaza. Aka ce sun warware da abun da baya warwarewa. Ko? To saboda kana shine nan din da gama wannan magana ke cewa wayan qudunahu, suna warware shi bima la yunqadu, da abun da ba a iya warware Qur'ani da shi. Don haka aikin banza suka yi, ba abun da suka iya warwarewa. Wa yaquluna al aqwal al mutanaqidata al mukhtalifata, suna faɗin maganganu masu warware juna.
Wa'inda sun yi saɓani. Wa hadha sha'nu kulli kafirin. To wannan kuwa shine ɗabi'an duk wani kafiri. Duk wani fito na fito da musulunci da kafiri zai da musulunci, sai ka ga maganansa akwai tukka da warwarewa a magana. ولهذا صرح annahum kafaru. Da wannan ne Qur'ani ya fito fili ya ce mutanen nan sun kafirce. Bil kitabaini war rasulaini, sun kafirce da wa'annan littattafai guda biyu, sun kafirce da wa'annan manzannin guda biyu. Sun kafirce wa Annabi Musa da Annabi Muhammadu. Sun kafirce da Alqur'ani, sun kafirce da Taurata. Wannan kenan ita ce aya ta 48. Ta 49, walakin hal kafaru bihima talaban lil haqqi wattiba'an li amrin indahum khairun minhuma. Wato in ka dubi abu, mutum kan ƙi karɓan abu saboda ba gaskiya ne ba abun, yana neman wata gaskiya. Akwai wanda zai ƙi abu kawai ba wai don ba gaskiya ne ba, ya san gaskiya ne, kawai wannan abun ne baya so. Shi wannan shine ake ce masa kafiri na gidi kenan. Wannan abu ya gan shi, ya san gaskiya ne, yake ba zai bi shi ba. Akwai wani wanda wannan abin mutum ya gan shi, amma sai ya rikice masa, ya ce wannan abu ba gaskiya da shi, yana neman inda gaskiya take. Shi ma dai kafiri ne, amma ba irin kafircin wancan ba. Wanda ya san gaskiya ne ainihin, amma ya ƙi binta. To su wa'annan kafircin su a ina yake, wanne ne a ciki? Yace walakin hal kufuruhum, kafircin su bihima, yani da Alqur'ani da Taurata ko da Annabi Muhammadu da Annabi Musa, talaban lil haqqi, gaskiya suke nema? Su wannan Qur'anin da Taurata bai yi musu ba, suna neman gaskiya ce da za su bi? Wattiba'a li amrin indahum, suna bin wani lamari ne a wurinsu, khairun minhuma, da yafi daga Qur'ani, yafi daga Tauratan. Tunda sai a duba yanzu kenan tsari ya zama uku. Ga tsarin Annabi Muhammadu, ga tsarin Annabi Musa, kusan sun yi ittifaki. Su kuma suka ce ba za su bi ba, suna bin wata al'ada tasu, wani tsari nasu. Shin wannan tsari nasu a ɗauko shi a baje kamar yadda aka ɗauko wancan aka baje, a kalli a tsakani, tsarin su ya fi wannan? Sai a duba a gani. Li amrin indahum khairun minhuma am mujarradu hawa, ko kuwa tsuran son rai ne yasa kawai ba su yadda ba, kawai hawa ce ta kwashe su. Kun san ba kuma ta baje muna maganan hawa, wanda ya sani ya sani, muna cewa a duniya ba irin gunki, ainihi daga cikin manya-manyan gumakan da ake bauta ba irin hawa. Wanda har malamai sun tace, Ibn Qayyim ya rahimahullahu yana cewa ainihin yan fashi na addini masu watsa addini guda huɗu. Akwai dai a ra'asin shaidan, sai annafsu al'amaratu bisu, wanda mutum ke tare da ita. Daga nan sai duniya, wannan duniya. Daga nan sai hawa. Gaskiya ta bayyana, kawai tsaban son rai mutum ya kasa barin wannan hawan, ya gyara hawan, ya yi fatali da gaskiya. To wannan hawa tsoron hawa ne ko kuwa yaya? Don dole ne mutum a duniya ya tsaya ya yi bincike na ƙwaƙwaf a kan waɗannan guda uku nan: Jihadul shaitan, annafsu, ad-duniya, al-hawa. Qala ta'ala mulziman lahum bidhalika, Allah na faɗi yana titsiye su da wannan magana. Qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma. To tunda ba za ku bi wa'annan guda biyu ba, ku zo da wani littafi daga Allah.
Ku zo da wani tsari daga Allah huwa ahada ya fi minhuma daga Qur'ani da Taurata. Ai min at-Taurati wal Qur'an. Ai na za su samu shi? Ai babu. Wannan tambaya ko wannan umarni bai da amsa. Attabi'hu, ni zan bi shi. In kuntum sadiqin, in dai gaskiya kuke daga Allah yake. Wala sabila lahu. Ai kan ba su da hanya. Wala li gairihim, waninsu ma bai da hanya, ba mutanen zamanin da aka yi musu irin wannan kure ba, hatta mutanen da za su taso na duniya gaba ɗaya ba su da wannan hanya. An yi atu bi mithlihima, su zo da kwatankwacin Qur'ani da Taurata. Fa innahu ma taraka al'alamu منذ خلقه الله مثل هذين الكتابين علما وهدى وبيانا ورحمة للخلق. Domin lamarin ma taraka a ainihin ba ma taraka al'alama منذ خلقه الله, kuma ma taraka ainihin mithlu hadain alkitabaini al'alama, irin waɗannan littattafan nan guda biyu ba su shigo duniya ba tun yayin da Allah ta'ala ya halicci duniya. Ma'ana ba a saukar da wasu littattafai a duniya tun da aka halicci duniya ba a yi kwatankwacin Alkur'ani da Taurata ba. Wajen me da ba a yi irinsu ba, wajen yawa ko wajen ya a ilman wajen ilimi. Inda ilimi ne, to ilimin duniya da ilimin lahira, wa hudan da tarbiyya, wa bayanan da kuma sharhi, bayanin abubuwa su fito filla filla, la yazigu anhu illa halik, wa rahmatan lil khalqi, da jinƙai ga halittu. Wa hadha min kamalil insafi. Ai wannan insafi da aka ce ainihin kana burkice da mutum ce to shikenan, in naka yafi nuna min dalilin da na kai ka san naka ya riga yafi. Wa hadha min kamalil insafi min ad-da'i, daga mai da'awa ka sallama ba tare da ka yadda ba. An kala ana maqasudi al-haqqu wal huda war rushd. Ni manufana mu baje wa'annan abubuwa mu duba ina gaskiya take. Manufana gaskiya, shiriya, tarbiyyantuwa. Wa qad ji'tukum bi hadha kitabi, na zo muku da wannan littafin almustamili ala zalika, wanda ya tattaro kan wannan almuwafiqi li kitabi Musa, kuma ya yi daidai da littafin Annabi Musa, ya yi zamani can da ya gabata. Fa yajibu alaina, ya wajaba akan mu jami'an al-iz'anu lahuma, mu miƙa wuya, mu ba da rayuwarmu, mu bi imaninmu da su, wattiba'uhuma min haythu kaunuhuma hudan, saboda su shiriya ne, wa haqqan, kuma gaskiya ne a ciki. Fa in ji'tumuni bi kitabin min indillah, idan kun zo min da littafi daga Allah, huwa ahada minhuma, yafi wa'annan, ittaba'tuhu, zan bi shi. Har kun zo da wani, ni ga abin da na zo muku da shi, ga abin da na ce, amma in za ku iya zuwa da wani littafi da ya fi wa'annan, zan bi shi ne ba. Wa illa, amma idan ba ku iya zuwa da kwatankwancin su ba, fala atarku hudan, ba zan bar shari'a ba, wa haqqan, in ba gaskiya, kada alimtuhu, na riga na gane gaskiya, li gairi hudan wa haqqi. Wannan kenan ayata 49. Ga inda aka fara ta 50. Fa in lam yastajibu laka ya Rasulallah. Kaga dai wannan ba su da ta cewa, an riga an kai su bango, ba abin da ya rage sai ya so tashi kawai su bi Alqur'ani, su bi sunnan manzon Allah. Falam ya ato bi kitabin, Ahda minhuma. Ba su iya zuwa da wani littafi da ya fi shiryatarwa daga waɗannan littattafan guda biyu ba. Fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum. Ka sani mutanen nan hawansu suke bi. Ita hawa tana nan kusa da hankali, haka wuri ɗaya suke. Ka dubi Rawdatul Uqala, dausayin masu ƙwaƙwalwa da duniya. Ya kawo hankali da hankali da hawa wuri ɗaya suke. A kullum hawa tana son ta danne hankali, hankali na fafutuka ya bi ta kan hawa. To sai ka ga hawan tana danne hankali guri lokaci. In ba hankalin nan yana samun agaji daga wurare daban-daban ba, ta ɓangaren tauhidi, ta ɓangaren alƙur'ani, ta ɓangare, sai ka ga hawan ga gaskiya ga hawa, sai ga an ɗauki hawan an bar gaskiyan. To su wa'annan sun samu wannan matsala, hawansu ya fi ƙarfin hankalinsu, sun bi hawan. Ai fa'alam anna tarkahum ittiba'aka, barin binka da suka yi, laisu zahibina ila haqqin, ba wurin gaskiya suka tafi ba. Ya'rifunahu, da suke sanar da shi, wala ila hudan, ba wurin shirya suka tafi ba. Wa innama zalika mujarradu ittiba'in li ahwa'ihim, kawai tsuran bin son ransu ne. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bi ghairi hudan min Allah. Ai babu wani wanda ifi bata sai dai ai daidai da shi. Eh, babu wanda ifi bata sai dai ai daidai da shi mimman ittaba'a hawahu, irin mutumin da ya bi hawan shi. Hawan shi ya bi hawa abu da ransa yake so, bi ghairi hudan, ba tare da wani dalili ba, min Allah. Fa hadha min adallin nas. Wannan yana daga cikin mafi batan mutane. Haythu urida alaihi alhuda, inda aka kawo masa shiriya, aka karanta masa, aka yi masa bayani, aka buga masa misalai, wasirat, aka ba shi hanya almustaqimi almuwassili ila Allah, aka kawo masa hanya mai kai shi zuwa ga Allah, ga ta filla filla, wa ila dari karamatihi, zuwa ga gidan karamcin Allah, aljanna. Falam yaltafit ilaihi, bai juya gare shi ba. Ai wannan ba wanda ya fi shi basa. Ya koma ya bi ‘yan dubarunsa da ‘yan al'adunsa, ya kakkare, ya tattare, ya yi menene ɗinsa, ya haɗa ƙarya da gaskiya, ya dage a kai. Ba wanda ya fi wannan bata, sai dai a yi daje, ya yi da samu irinsa, ya dai irinsa. Walam yuqbil alaihi, bai durfafi gaskiyan nan ba. Wada'ahu hawahu, hawansa ya fiske shi. Kai, hawan nan tana tarihi. Hawan, afara'aytum man ittakhadha ilahahu hawa. Hawa. Wada'ahu hawahu, hawansa ya kira shi ila suluki turuqil muwassilati, izuwa ga bin hanya mai kai mutum ilal hilaki washaqa, zuwa ga halaka da rasa rabo, zuwa ga halaka. Hai isa kullum a amalul qulub suna gaba daga a amalul jawarihi. Don kana iya kana ta sallah, kana ta azumi, kana yin sadakoki, kuma ƙarshen ta hawa kake, baka samu saita zuciyarka ba, duka aiki ya tashi a banza. Aiki ba zai yi kyau ba sai bayan ayyukan zuciya sun yi kyau, to shi kenan ayyukan gaɓaɓuwa sai su biyo baya. Fattaba'a hu, ya bi hawan, wa tarakal huda, ya bar wancan shiriyan. Fa hal adun adallu mimman hadha wasfuhu? Sakattu ala tazamitu la. Shin akwai wani mahaluki adallu da yafi bata mimman hadha wasfuhu, irin wanda wannan ne sifarsa? Babu irinsa. An nuna masa gaskiya, an zo masa da bayani, an yi menene, ya ga gaskiya, ya yi wane ne, sai ya koma hawa ta kira shi bi hawa. Ba wanda fi wannan bata.
Walakinna zulmahu wa udwanahu wa adama mahabbatihi lil haqqi huwa alladhi awjaba lahu an yabqa ala dalalihi wala yahdihi Allah. Zaluncinsa abin da ke sa mutum ga gaskiya zai gane ya kasa bi. Mallan kan mu tafi da nesa, mu tsaya kusa kusa nan. Zaka ga mun karanta gaskiya ƙiri-ƙiri ga yadda ake. Bayan an nemi a danne ta, aka dake tana nan ga ta gaskiya, ga an kasa aikata. To ai zamani ne yanzu. Yanzu idan ba haka kai ba, kuɗi ba za su samu ba. A yanzu in ka ce za ka yi irin wannan abun, to a ina za ka rayu? Yanzu sai an yi kaza. Kaga wannan zalunci. Mutum na ji na kallo ya kuma yana bin hawan shi. Kana zuwa kasuwanni, lamarin ba magana. Kana shiga ma'aikato, wurin aiki ba a cewa kowa ko bai kowa san abin da ke ciki. Kana komawa wajen ɓangaren shari'a, ita ce zalla. To me yake janyo haka? Zalunci. Wanda duk ici kayan zalunci, to zuciyarsa ko za ta lalace. Za ta tsike akan batan. Allah zai hana masa ma ya zo ya bi shi, haka zai tsike kuma ya mutu a haka. Saboda menene? Tun farko ya fara cin wannan kayan zalunci. Walakinna zulmahu wa udwanahu, da ta'addancinsa, wa adama mahabbatihi lil haqqi, ya ƙara na uku rashin soyayyansa ga gaskiya. Huwa alladhi awjaba lahu, shine ya sabbaba masa an yabqa ala dalalihi. Za a yi karatun alkawali a gama, in aka tashi ba cika alkawali. Za a yi karatun amana a gama, in an tashi ba cika amana. Za a yi karatun gaskiya, kaga an kasa gaskiyar, a kullum sai an ƙara da ƙarya. Me yasa muka kasa tuba? Mun son gaskiya ne, amma yin gaskiyar nan, tsare amanan nan, ina nema ya faskara. Wala yahdihi Allah, irin wannan Allah ba zai shiryatar da shi ba. Saboda me? Zulmahu, udwanahu, ko adama mahabbatihi lil haqqi. Abu uku kenan. Huwa alladhi awjaba lahu, shi ya ja masa an yabqa ala dalalihi, ita gaba da zama akan cin amanarsa. Ba za a iya alkawali da shi ya cika ba. Idan koyarwa da ya sha, ai koyaushe na je zan iya ba da aƙida. Ko kuma wani ce to ai abin da ya kamata biya ne ba shi ake biya na ba. Ai tun farko ba ce abin da za a biya ka ba abin da ya dace. An ce baka mu ban mu da kuɗin da za mu ɗauke ka kaza. Amma in za ka sayar mana da kanka kaza, to gashi ka ce ka sayar. To ka san ko dole ne kai mana aikin wancan. In ko baka yi ka baka ci amana. In ka zo misalin ofis ka yi zaman ka, ga aiki a ajiye, iyakaci dai ka zo ka yi signing, ka koma gefe ka zauna inda ake signing din. In ma ba signing, in ma menene, in ma dannawa za a yi, in ma menene, ka zo ga ka a zaune amma baka da amfani. Rashin zuwanka da wanda ya zo duk ɗaya ne. Allah na kallo. Ka ci amana. Irin wannan amana. Kuma duk mutumin da ya ci amana sai ya ganta. Daga cikin irin abun da za ka gani cin amana da kai, kai ma ba za ka iya bautan Allah ba. Allah bai yarda da kai ba. Sai wanda Allah ya yarda da shi yake iya bautan Allah. Ka zo wurin bautan Allah, ka dinga jin zaƙin Ramadana nan da garɗinsa sama da yadda kake jin daɗin ruwa mai sanyi. Sai wanda Allah ya zaɓa. Ya zaga motsa mai mutane, kowa ya yankwane. In ana yau 23, 23 rana ya ta wakila yanzu muna nan muna cin abinci. A yanzu duk mutum yana tunanin bautan da zai wa Allah a goma nan na ƙarshe, shi ko yana tunanin ɗinkin da zai sa. Ita tunanin ta ɗinkin da za ta sa. Ba saboda ɗinki ne ake azumi ba.
Wannan wani abu ne an iya yi wa yara don su so musulunci, don su ƙaunaci musulunci. Ba ana yin wannan ɗin azumi nan ne saboda wannan ɗinkin ba. A'a, ɗinki asali yara a daɗaɗa musu, a sa musu kaza saboda su ƙaunaci addininsu, don ba su da imani. Ba su san Allah ba, ba su san kaza ba, amma su yi ƙaunan musulunci shi da ake ta musulun wannan. Ranar Idi menene ya fi ke? Kuka ya fi cancanta ko kuwa dariya? A ran nan an gafarta wa wasu. An je bukinsu an dawo, an je an yi sallah, bukin musulunci, kabbarbare, sallah, tasbihi, an gama. Kai kuma ka dawo gida ka zauna. To yanzu cikin musulman nan gaba da ni a ina nake? Baka sani ba. Ina cikin wanda aka wa gafara, bukin mu aka je? Ko kuwa ina daga cikin waɗanda suka je bukin ne kawai? Ka je murnan wasu sun ci, kai kuma ka tafi maimaitawa. Ka tafi maimaitawa. Don haka sai ka duba wanne ne zai fi. Kamar rasa inda in kana da hankali ka rasa inda za ka sa kanka. To zalunci da cin amana da ƙarya takan sa mutum ba zai iya bautan Allah ba. Idan ya zo wurin bautan Allah ma za ga bautan Allah na ba shi wahala, saboda Allah bai yarda da shi. Zama a cikin ɗakin Allah na ba shi wahala. Yanzu ba ga ‘yan uwanmu ba suna yi tikafi, wasu sun bar wurarensu da dama, amma sai ka ga wata musifa ta samu ta ya fita yana waya. Ai waya ta daga cikin masifa. Wayanka kana iya ka cire ma hanjin da ke ciki. Gida ka yi sallama da su, yanzu ka kulla alaka da Allah, kana neman yadda Allah ne. Ai misalin ma ko a yanzu akwai wani haɗarin da ake ciki yanzu. Yanzu muna zaune a nan sai wani koma can ina ta waya, ina ta waya. Kun san wanda yake kira? Dama na son faɗe muku wannan. Mutumin da zai zo yanzu a cikin ku ya koma ya dinga waya, ya dinga waya, ka ku ka san da wa yake magana. Shin ko ina sau nawa za ka ga an samu mutane shekara kaza, amma kullum in suka tashi wayoyin za su kulla wayan sai su koma cikin masallaci su kwanta a cikin mota, ko su koma wani wuri su kwanta cikin suna ta waya. A ina suke? Duk abin da suke haɗawa inda suke haɗa suna kwanciya wasu wuri. Ko ina suna tambaya abokansa nake tambayansa, yaya Alhaji wani na nan a masallaci? Ina nan. Ina ta itikafin waje na ajiye motarsa ce ya ajiye motarsa wuri kaza. Ta yanzu mai kake ganin wannan irin kaya ya sa? Sai ya sa kaya mai kama da kaza. Sau nawa za a kama mutum sai ce masa ka yi sallah asubahi a saho na kaza. Ka sa kaya mai kama da kaza. Amma ka shiga gida daga nan ka fito lokacin ka haɗu da yaranmu. Haka ne ce to yanzu abin da za a yi kawai dai ka yi gaskiya. Ka mana kuɗi. Duk ƴan waya-wayan nan ne. Ba a magana ta yara, yara wayannan wawaye ne, ko da yake yaran ma kan zuwa ɗari ne. Ƴan ƙananan ƙananan yara malam in suka haɗa maka wata masifa, masifa ce. Ke sa shawara ƴan uwa a matsayin mu da ƴan uwa a daina wayoyi. Ku bar bayin Allah su bauta wa Allah. Idan kuma kun ce ba haka ba, Allah fa zai saka masu. In za ka zo itikafi kai sallama da matarka, kai sallama da baban. Dama kar ka zo ba da izini ba. Mama amna ta itikafi. Don haka yanzu ba alaka waya fa ce a'a waya na akwai matsala. Yanzu mu can ba maganan waya, ba maganan kaza, ba maganan bautan Allah muka zo yi. Kana zuwa gate ɗin farko abin da aka ce ban sani ba ko an yi fenti yanzu, amma a gate ɗin farko akwai dan Allah ka kashe wayan ka kurmus. Wancan ma gate na mata an rubuta dan Allah ka kashe wayanka, ya kamata an ƙara ki kashe wayanki. Ba a waya a masallaci. Matan nan yanzu da su ake amfani. Matan. Kaga in mace tana waya ba ruwanka da ta, baka san menene ba, ashe ita ma wata leader ce. Leader ce sau nawa aka kama ce wane shugaban gaba ɗaya su ce wance. Wata rana haka ta shigo hannu.
Da Allah mu a musulunci ma bai dace ba yanzu a irin yadda ake karatun Qur'ani nan, kwatsan sai a ji wani na kwacakan kwacakan kwacakan. Kaga wannan ƙarar da aka yi, wayar ka ta yi ƙara a masallaci, sai kaga wannan a rayuwarka. Sai dai ka nemi Allah gafara. Har wayanka ka manta ta yi ƙara a cikin masallaci, ba za ka mutu ba sai ka ga wannan. Ka manta wani bawan Allah kallo yayi, ya haɗa ido da wata mace kawai sai ya ji zaƙin kallonta ɗin, ya ji daɗin kallonta ya koma. Yana kwanta bacci aka ce nan da shekara 40 za ka gani. Za ka gani. Ibn Sirina musifar da ta same shi, ya ce ya aikata laifin da ya da shekara 40 wani bashi ya hau kansa har ya mutu da bashi. Ya ce Allah ya laifi. To yanzu ko yadda muke zaune ɗin nan, kowa ina neman gafara, mala'iku suna kewaye ɗin nan, shikenan kai wayanka sai ga kiɗa, sai ga goge, sai ga magana irin ta fitsararrun nan a ɗakin Allah. A'a, za ka gani. Sai dai abu zai zo ya same ka daga baya ka je kana cewa wuta dai na rasa abin da na yi wa Allah, ni Allah ba san abin da na yi wa Allah ba, masifa ce wannan, masifa ce wannan. Wani wawa ma ce Allah na jarraba ni zai bani aljanna ne, ce a haka. Baka tuba ba bayan Allah na ladabtar da kai ne. Ko da rabon zaka kare ka ce Allah kai na maka laifi. Illa ka nemi laifi. Ko kuma baka san laifin ba, kai ta neman Allah gafara, kai ta neman Allah gafara, kai ta tuno abin da ka tuno ka aikata, ka nemi sasanta tsakaninka da Ubangijinka. Kafin a je lahira farko ne. Don haka nan ainihin kuma sannan dole ne a so kaga misalin mutumin da yake itikafi, in dai ba cin abinci ba, idan mace tana itikafi kaga irin wanke-wanke daddabe ne da ai duk ku tarkata ku bace sai a gida. Wacce ta fita zuwa wancan suton can, in dai ba a ɗauko abinci ta je yi ba, itikafin ta rushe, ba ta da itikafi. Ta zo yawo ne. Wanda ya fita kila kan makarantanta yana itikafi, ya zauna a baranda ya dinga zuba tilawa alqur'ani, bai da itikafi. Ba ku gani mun sa mutane duk yaran da ke guje-guje har bulalu aka sayo saboda a bakku ku itikafi. Masallaci na ku ne, masallaci na Allah ne. Waɗannan mutane da suke zirga-zirga, ko da ka je ana faɗa, ana tsawa, ana menene, ba daga yake ba. Faɗan da ake saboda kai ne, don ka ji daɗin bautan Allah, kuma sannan ka yi haƙuri da abin da ya sauƙaƙa. Amma da faɗa da menene, wa'annan su gitto da gudu, kaga an bi su, an zane su ma ƙarshen ta, saboda ka ji daɗin bautan Allah. Masallaci kuke da ikonsa, kuke da shi yanzu, ku shigo ciki ku zauna ku bautatawa Allah, in ba sauran kuma ma'aikata da ke aiki a ciki ba, su kuma suna da wuraren su wanda su kuma sun tsaya a wurin ɗin. Ganin kuma a ga abin ya tafi yadda ya kamata. Ba a bukatan kwandalar kowa, ba a bukatan menene ɗin kowa, a'a, kawai abin da ake buƙata ka zo gini ne aka ginawa Allah, kai kuma bawan Allah ka zo za ka bautatawa Allah a ginin da aka yi wa Allah, ai sake jikinka ka bautatawa Allah, sai dai fa ka sani ba ka shiga haƙƙin wani, ba za a bakka ka shiga haƙƙin wani ba. Wannan shi ne. Mutum kullum za ka ga wanda Allah bai yarda da shi ba, za ka shiga ɗakin Allah na bashi wahala. Ina shiga ina fita ɗaya. Za a zo sallar magariba sauran masallatanmu sai a yi tsubi-tsubi a waje. Ana sallamewa yadda ka san wani bala'i, ana kakkaɓe riga an koma waje. Sai isha ta zo an yi sallah. Yau ba a san a kira sallah, a zo a yi nafila kafin liman ya zo, a gama sallah, a zauna a yi nafila, a roƙi Allah, sannan a zo a fita. Ba san wannan ba, illa ana shiga ne sha sai ka tadda masallaci haya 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 haya, sai ki ce kasuwa. Ai a masallacin kaji an ɗaga murya tasbihi, subhanallah, la ilaha illallah. Hatta masu tilawan Qur'ani ce to dan rage kaɗan saboda kada ka shiga cikin haƙƙin wani, idai ɗan daidai. فلهذا قال إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah bai shiryatar da mutane azzalumai masu cuta. Duk macuci Allah bai ma ganar da shi. Bai ɗora shi kan hanya. Shara'i mai neman shirya ya daina cuta. Cutar kansa, cutar Allah, cutar bayin Allah. Ai allazina sara zulmu lahum. Zalunci ya zama musu wasfan. Wal inad taurin kai lahum na'atan ya zama sifa gare su. Ja'ahumul huda farafaduhu. Gaskiya ta zo musu suka yi watsi da shi. Wa arada lahumul hawa fattabi'uhu. Son rai ya kullo musu sai suka bi shi. Saddu ala anfusihim abwabal hidayati wa turqaha. Su irin wa'annan jama'a maza ne ko mata sun toshe wa rayukansu hanyoyin shirya da tafarkin shirya. Wa fatahu alaihim abwabal giwaya. Sun buɗawa kawunansu hanyoyin halaka wa subulaha. Fahum fi ghayyihim wa zulmihim ya'mahun. Suna nan cikin batansu, cikin zaluncinsu suke ta bandan-bandan ko suke ɗimuwa. Wa fi shaqaihim wa hilakihim yataraddadun wa yataraddaduna kenan. Suna kai komo cikin rashin rabonsu, cikin halakarsu. Wa fi qawlihi fa in lam yastajibu laka. Idan ba su amsa maka ba, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Son ransu suke bi. Dalilun ala anna kulla man lam yastajib lirrasuli, wanda duk bai amsa wa manzo ba, wa dhahaba ila qawlin mukhalifin li qawlir rasul, yabi wani magana da ya saba wa ta annabi, fa innahu lam yadhhab ila huda, bai tafi zuwa wurin shari'a ba. Na
Can baya ka yi magana Annabi Musa lokacin da ya yi wannan
eh, amma dai kaman ka fita mawdu'i saboda can baya wai ma da tafsiri ba hannunka yadda aka koro zaƙin nan nasa ai da baka datsa shi ba. Kaga wannan wani labari ne can. Muka yanzu muna kan magana na wannan, ka bari mu toshe shi. Fa innahu lam yadhhab ila huda. Wannan bai tafi zuwa ga shiriya ba. Wa innama dhahaba ila hawa. Saura aya ɗaya ne muke so a kulle ta. Aya ta 51, daga nan babin fa'idojin karatun za a koma. Walaqad wassalna lahumul qawla. Tabbas mun sadan musu da magana. Maganganun da aka yi kaf an shiga musu da ita, an iso musu da ita. Ai taba'nahum wa wasalnahu, taba'nahu. Mun bi magana din, mun isar da magana din, wa anzalnahu shay'an fa shay'a. Alqur'anin kenan. Mun saukar da shi kaɗan kaɗan. Rahamatan bihim, saboda jin kai gare su, wa lutufa la'allahum yatadhakkarun. Sare su wastu. Hina tatakarraru alaihim ayatuhu, lokacin da ayoyinsa ke maimaituwa a kansu, wa tanzilu alaihim bayyinatuhu, ainihin bayanansa ke sauka a gare su, wa qatal hajati ilaiha. Fasara nuzuluhu, saukansa sai ya zamo mutafarriqan, shi Qur'ani kenan. Rahmatan bihim, saboda jin kai ga al'umma annabi Muhammadu. Yasa zaka ga ba sa manta karatun su, kaɗan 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 ake, in ya zauna ya zauna. Falima ataradu bima huwa min masalihihim, don me za su yi fito na fito da abun da ke na fa'idan su ne kawai. Wannan su ne ayoyi. Sai dai tambaya ka da dai rubutawa zama kai, saboda ina ga mutashin ko ayi haƙuri, na ka kai ma rubutun wata koyi. To ayi haƙuri da ita, ayi haƙuri da ita, saboda wasu don tambaya akwai wata tambaya za ta zo sai ta kwashi minti 10. Akwai kuma wacce take ba ta da zurfi, kawai eh ne ko a'a ko ban sani ba. Ayi haƙuri da ita. Uku ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A cikin du'a'o'inmu ya kamata ko ya zama lalle mu sa wannan ɗan uwa namu Malam Muhammadu wanda aka yi masa sallah yanzu nan. Wasu da dama sun san shi a nan, wasu kuma ba su san shi ba, amma ‘yan Abuja, ‘yan ina ne, malami ne mai mutuƙan ƙoƙarin da'awa, shiga lungo-lungo duk inda ake wata harka ta addini, to za ka same shi a ciki. Allah ta'ala ka gafarta masa. Ya samu wajen kusan na jin shekara 4 ina kwance, bayan karyewa, bayan wane ne ina ta tayi, muna fata Allah ya sa wannan tsarkake shi ne daga zunubansa. Ya Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yi albarka wa zuriyarsa abin da ya bari. Allah ka shiryatar da su, ka shiryatar da mu gabaki ɗaya. Sauran ƴan uwanmu ma da Allah ya masa cikawa, ya Allah ta'ala ka gafarta musu gaba ɗaya. Mu kuma da muke nan, Allah ta'ala ka sa mu cika da imani, ka sa mu cikin waɗanda za ka yi wa kyauta su tsaya su bautata wa Allah a cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Allah ka ba mu ƙarfin bautar. Ba kullum za mu yi du'a'i muna neman ladan bautan kuma ba mu yi bautar ba. Kullum ana Allah ka karɓi sallanmu, to kai ba yi da kai ba. Allah ka karɓi tsayuwar da muka yi, kai ba tsaya da kai ba. Lokacin da za ka gudo ka shigo in an ce za a yi sauka, a lokacin za ka gudo ka shigo. To, kullum ina gaya wa mutane, mutum ma ba a masa wayo balle Allah. Ko mutum ba ka masa wayo. A kullum sai ka je ƙarshe raka ƙarshe nan ne za a je a yi du'a'o'i da kai, a yi ‘yan ihe-ihen da za a yi da kai, amma a tsayuwa ba a tsayawa da kai. Wannan tsayuwa tana da wahala, mun sani, amma wahalar da ta yi gaban mu ninki ne. Da suna je wani yana ta maganar tashin kiyama, yana ta maganar tashin kiyama. Wannan ka dubi tsayuwar da za a yi gobe kiyama, shekara 50,000 za a yi tsaye. Ba ci ba sha. Muka yanzu muna ci da daddare, muna kaza, yan tsayuwar da za a yi awa 3, idan mutum ya tsaya awa 3 sai kaga yana bubbuga kafarsa. Shugaban halitta na tsayawa har kafafuwansa, shi ba Ramadana kawai yake ba, dukkan ma watannin haka ne. Illa wannan Ramadana an yadda a yi a masallaci, hatta wanda in ba sa zuwa masallaci, masallaci zai yi share-share, ana buƙatar su zo masallaci don kada masallaci ya share-share, tunda ana son masallatai su ɗinke, su ɗinke, a ci gaba da bautan Allah daidai gwargwado. Duk inda aka ga mai hira da mai kaza, amr bil ma'ruf dole ne. Kuma sannan idan mutum kawai koma gefe, duk girmansa inda zai zauna ya hira, to fa za a yi masa magana. Kila za a gaya masa abin da ba zai ji daɗinsa ba, tun da ya saba wa Allah. Wanda ya saba Allah ko za a iya saba masa. To Allah ta'ala ka karɓi ayyukanmu. Allah ka shiryatar da mu cikin waɗanda za ka shiryatar a wannan wata. Allah ka sa mu mu samu ƙarfin mu tsaya mu cije mu yi abin da ya sauƙaƙa gare mu. Yadda muke yi a sararin nan, Allah ka taimake mu mu wanke zukatanmu. Allahumma salli ala Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam. Rabbi ighfir lana wa liwalidina rabbi irhamhum kama rabbawna sigharan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil